Suna kama, amma ba wannan ba ne. Bari mu koma abin da ya kawo mu. Yau da muka taru a nan, za a iya cewa ba ku san waye ango ba, wane ne amarya. Watakila kun ji sunan, kun san su. Za mu so daga ɓangaren ango, za mu so mu ji wane ne wannan ango, yaya halayyarsa yake, yaya kuma ɗabi'unsa yake, duk za mu so mu ji. Akwai kuma ɓangaren amarya, za mu so mu ji ita ma yaya take, yaya halayyanta yake, dan ango ya ji daɗin riƙe amaryarsa. Kamar yadda ake cewa maza su ne kan gida, su ne ke kan gaba. Za mu fara ne da ɓangaren ango. Uwar gida sarautar mata, ranta ya daɗe. Uwar gida ga Mustapha ita ce za ta gaya mana wane ne Mustapha da kuma halayyarsa na kirki, za ta gaya mana a wannan rana. Don haka in uwar gida ta zo, ku tafa ma uwar gida don Allah. Uwar gida sarautar mata, yanzu ke kaɗai muke jira ki ba mu bayani kan halayyar angon nan na wannan rana. Uwar gida sarautar mata, ku tafa mata. In ta shirya, bismillah, yau filin nata ne. Uwar gida, bismillah. Ku ƙara tafa mata.
A matsayina na wacce aka yi bani damar zuwa nan gurin in tsaya, kamar yadda MC ya ce, na ji matuƙar farin ciki, domin kuwa babu wanda zai ba da tarihin mijina irina, domin ni ce macen da ta fi kusanci da shi tsawon lokaci masu yawa. Ina fatan kowa yana jira ya saurari me zan faɗa. Mijina gawurtaccen maci amana ne. Mijina ƙasaitaccen mayaudari ne. Mijina tsinanne ne, azzalimi, maci amana. Kar ku yi mamaki idan na ce muku tun da nake a duniya babu banza irin mijina. Ko shakka ba na yi, mijina ɗan wuta ne. Saboda babu komai a cikin zuciyar shi face sharri da zamba cikin aminci. Idan na ce zan tsaya ina baku labarin mijina, to za mu kwana a nan ba a gama ba, saboda ba shi da adadi. Amma akwai abin da na tanadarwa duk wani wanda ya halarci wannan gurin biki. Abu ne mai mahimmanci, don Allah ina so kowa ya zauna a inda yake. Lami, kuna ina? One, Wannan shine tsaraban da na kawo muku. Na gode muku ƙawayena. Gobe ma wani ya ƙara halartar bikin mijina. Shagu munafukai. An mijin amarya, ina kuma kamar amarya taka? Kamare ni?
Shedaniya makira. Ashe mummunan ƙudurin da kika aje a bakar zuciyarki kenan? Tur da halinki.
Ai dama kana tsammanin zan ɗauka ƙafata ne in je in zauna in zuba muku ido da kai da munafukar amaryar nan taka ina kallon ku? Da taka kawo cikin gidan nan? Lalle kuwa ashe kana da mantuwa. Kar ka manta na taɓa ce maka muddin in ina gidan nan baka isa ka shigo da wata ta zauna mai zaman kishi ni da ita ba, sai dai in bana numfashi.
Ƙudurin da ke da shi kenan? Shikenan. Idan ƙudurin da ke da shi kenan, ni kuma ina so in tabbatar miki da cewa sai na saki kin ta kanki da kanki. In kina tunanin cewa wannan haukar da kuka yi da ke da ƙawayenki zai sa in fasa auren Bilkisu, wallahi kin yi kuskure. Yanzu na ɗaura niyya.
To ina so in gaya maka, in dai har wannan abin da na yi shi kake ɗauka a matsayin hauka, to ba hauka ba ne, har yanzu a cikin hankali na nake. Sai lokacin da mahaukaciyar amaryarka ta tako kafanta ta shigo gidan nan, tukunna za ka ga asalin yadda ake hauka.
Ni kuma ba zan fasa shigo da amarya ta cikin gidan nan ba. Bilkisu kamar ta zo gidan ta gaba. Duk hauka da ke tunanin kin iya, ina so ki nuna ta. A lokacin ne kuma za ki ga tawa haukar.
Haka kace? To shikenan, mu zuba ku ni da kai. Mu.